Rundunar ta yi nasarar kama wannan matashi mai kimanin shekaru 23 da haihuwa a duniya, wanda ake kira da Ismail Isa, wanda ya kasance ɗan bijilanti ne a cewar shi, masu taimakawa jami'ai a gurin yaƙi da miyagun ayyuka a jihar Kaduna, inda muka same shi da kwanson harsashi na bindiga ƙirar AK-47 da ko inda muka same shi da kwanson harsashi, ko in ce gidan harsashi na bindiga ƙirar AK-47 guda 15, yana ɗauke da su a cikin jakar shi ta baya ta tafiya akan hanyar shi ta zuwa wani gari da ake kira da Shuwaki a ƙaramar hukumar Bakori. Mun yi nasarar kama shi ne akan hanyar da ta taso daga Zaria zuwa Funtuwa. Jami'anmu da ke gudanar da bincike ko aiki akan wannan hanya suka yi nasarar kama shi. Yayin gudanar da bincike ya amsa da cewa tabbas ya ɗauko wa'innan harsashai ne inda zai kai su Shuwaki, zai kai ma wani mutumi mai suna Manir, inda zai sayar mashi da su akan kuɗi naira 900,000. Amma bari mu ji daga bakin shi. Matso. Ya sunanka?
Sunana Ismail Isa.
Ismail Isa, shekarunka nawa?
Shekaruna 25.
25. To, a ina kake da zama?
A ƙaramar hukumar Giwa.
Ƙaramar hukumar Giwa ta wace jiha kenan?
Jihar Kaduna.
To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda.
Na.
Ko za ka yi mana jawabi me ya janyo haka?
Eh, abin da ya janyo haka, ranar 30 ga wata ina tafiya a mashin, ina ɗauke da wannan magazin guda 15, zan je Shuwaki zan sai da su. Sai ma'aikata suka tsai da ni da suke gudanar da bincike a kan hanya. Suka tsai da ni, na tsaya, suka ce mun me nake ɗauke da shi, na ce musu magazin ne, ina za ni, na faɗi musu. Shine suka kama ni suka ajiye ni a nan Area Command na Funtuwa, na yi kwana 4.
To, wa za ka kai mu wa wannan magazin ɗin?
Eh, mun yi waya da wani maƙeri Manir cewa yana so.
Ka san menene shi magazin?
Eh, na san magazin.
Me ake da shi?
Ana sa ammunition na bindiga ne a ciki.
Ina ka same su to?
Eh, na same su a wurin operation ne da muke fita.
Eh.
Idan muka fita operation, na ɗauka ba a ganni ba sai in saka a jaka.
To, da zummar za ka yi me da shi?
To, don Allah wannan dai kuskure ne, na riga na yi tsakani da Allah. Zan saida ne.
Za ka saida wa? Za ka saida mawa?
Maƙeri ne.
Shi maƙerin me sana'a shi? Wa yake maƙira? Ko in ce me yake ƙirawa?
Eh to, na san dai yana ƙera bindiga irin 'yar Jos wanda take amfani da shi.
Da wannan. To, in ya ƙera wa yake ba mawa?
To wallahi ni tunda ban taɓa siye a wurin shi ba ban sani ba.
To ya aka yi ka san yana siya in baka taɓa
Eh, saboda na taɓa zuwa garin na gani ya fito da ita.
To kuma kai da kake ikirarin cewa kana taya jami'an tsaro faɗa da wayannan mugayen ayyuka da ta'addanci da ke faruwa, ka san illar wannan abu, ya kamata a ce ka san illar shi. To kuma ka same shi kuma har ka ɗauka ka yi tunanin za ka je ka sayar ma wani, kuma a dawo ana zaluntar al'umma da su jami'an tsaron kenan da kuma sauran 'yan uwanka wanda su ma suka tsaya suna ba da gudunmawarsu. Eh? To me kiranka ga sauran 'yan uwanka?
To ni kirana da sauran 'yan uwana masu ra'ayin yin irin haka, ina kira a gare su su kar su yi, saboda hakan bai da amfanin komai. Ni ma na yi nadamar yin haka.
To, mun gode, Allah shi kiyaye.